A to Dokta, da farko za ka gaya wa masu kallo da sauraron mu sunanka a taƙaice dai, takaitaccen tarihin Dr. Hadi.
To, da farko sunana Hadi Usman, wanda a yanzu aka fi sani da Dr. Hadi Usman, Doctor na Science and Technology. An haife ni a garin Azare a shekarar 1953. Mun ƙaurato Gombe da iyayena a 1955, 1975, 1953. An haife ni 1953, mun dawo Gombe 1955. Saboda haka na tashi a Gombe, na kuma yi sana'o'i da yawa. Gombe na sani, Gombe ne garinmu, a Gombe na samu dukkan wayannan abubuwa da nake ta yi, technology da mene a nan. Amma asalin haihuwa a garin Azare aka haife ni a 1953.
Na fahimce ka dai, iyayenka 'yan asalin garin Azare ne, amma dai yanzu kai a matsayinka ka zama ɗan jihar Gombe, la'akari da tashi a Gombe da kai.
Wannan haka yake.
Na'am. To Dr. Hadi, da farko za mu so mu ji ta yaya ka samu kanka a wannan fage na ƙere-ƙere, shin koya kai ko gada kai ko kuma makaranta kai na ƙere-ƙere?
Wannan sana'a da nake yi tun daga kan gyaran electronics da kuma ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa ba gadon su na yi ba. Abin da na gada a gidanmu karatu. Ubana malami ne na littattafan Musulunci da kuma Ƙur'ani. Na fara karatu gunsa kafin a.
Na'am. Dokta, aƙalla zuwa yanzu ka ƙirƙiri kayayyakin da ka ƙirƙira kai kamar guda nawa?
To, a cikin ƙirƙire-ƙirƙiren da na yi, misali daga 1971 zuwa yau 2023 kenan, ba za su iya lissafuwa gaba ɗaya ba. Sai dai in ce muhimmai wanda duniya ta fi damuwa da su ko kuma ni ma suka fi ban sha'awa, su ne daga 1971 zuwa 2023 na yi abubuwa guda 78 muhimmai. Daga cikinsu akwai ɗan abin da na yi mai kama da telefon, lokacin ba mu san ma me handset ba, wireless, ina sayarwa mutane. Sai kuma radio station da na yi a 1975, bai daina aiki ba sai a 1983. Nauyi da ɗawainiyarsa na ga ba zan iya ci gaba da tafiyar da harkar gidan rediyo ba, sai na rufe.
A wane jiha ka fara ƙirƙirar rediyo mai zaman kansa?
A Gombe, nan ɗakin da muke hira da kai, a 1975 na yi gidan rediyo, kuma a nan gidan nake da ma'aikatan gidan rediyo mutum 33. Sai dai abin sha'awa shine mafi yawansu duk aikin sa kai suke yi. Dan wayanda nake sallama da ɗan wani abu a wata ko sati ba su da yawa. Amma duk yawancin masu aikin gidan rediyo na aiki ne na sa kai suke zuwa su mun aiki.
Kamar wane irin shirye-shirye kuke yi a wancan lokacin a wannan gidan rediyo?
Muna yin program ɗin zaɓe, muna yin program na wani guri da na ƙirƙiro da shi, Dirimin Hadi, wanda daga ƙarshe Rediyo Gombe ma sun taɓa aron wannan, suke cewa menene labaru, wanda har akwai wata da ake cewa Fati menene Jidda take yi. To a guna ta koyi labarun da yanda za a yi da yanda salon yin labaru a gidan rediyo ya ɗau hankalin mutane kuma a yi sha'awansa. To ina da wannan program, program daban-daban guda wajen bakwai zuwa 10 muke da shi daga safe zuwa lokacin da za mu tashi da daddare.
Na'am. Akwai batun da aka yi na cewa Dr. Hadi a ƙirƙire-ƙirƙire ko ƙere-ƙere da ya yi a baya ya taɓa ƙera jirgin sama har ta tashi sama tare da shi. Menene gaskiyan wannan lamari?
Wannan al'amarin ya faru tun kafin in yi tashar rediyo. A lokacin 1971 an gama yaƙin Biafra da shekara ɗaya. A wannan lokacin ni makanikin Vespa ne. To a lokacin da nake gyaran Vespa ne na rinƙa tunanin me zan yi wanda mai irin wannan sana'ar bai yi ba. To a taƙaice dai har na gano yadda zan yi helicopter da injin Vespa da fulafulansa da komai, na yi kujera biyu, muka tashi ni da wani abokina kuma yarona. Muka kewaye Gombe muka dawo, saukowa ya ƙi, muka faɗa a gidan maƙwancinmu. Wannan ya faru a 1971.
Na'am. Baya ga gidan rediyo da kai a nan jihar Gombe, akwai bayanin da ke nuni da cewa kai ka fara samar da gidan rediyo mai zaman kansa a jihar Kano. Menene gaskiyan wannan?
A shekarar alif ɗari tara da 90 daidai, 1990, na rufe workshop ɗina na Gombe, na ƙaura Kano ko na koma Kano, na yi workshop na gyara, kuma na yi babban gidan rediyo don yi tallan gun aikina, kuma na yi makarantar koyar da electronics. To a wannan lokacin ne wata jarida ta jihar Kano da ake kira Weekend Triumph suka zo muka yi hira da su akan ƙirƙiro gidan rediyo da na yi a Kano. Har suka rubuta cewa ni na fara yin first private radio station a Kano.
Na'am. Baya ga wannan gidan rediyo, duk da cewa a iya cewa kamar yadda masu hikimar magana ko Hausawan Kano ke faɗi cewa Kano ko da me ka zo an fika. Wato dai amma kai ka je musu da bajintan da kusan a iya cewa a tarihi kai ne na farko kuma babu wani bayan kai.
Eh, tabbas wannan haka yake. Lalle ni na fara yin first private radio station a Kano.
Na'am. Dr. Hadi, ta wani hanya kake ganin ayyukan da kai na ƙere-ƙere zai bunƙasa tattalin arzikin Najeriya?
Ai hanyoyin da yawa.
Na'am.
Yanzu inda an samu ɗaurin gindi da goyon baya, ya zama muna da industry na ƙera gidajen rediyo. Yawan gidajen rediyo da muke da su a Najeriya ban san iya yawansu ba. Ashe da a gida za a saya a Najeriya. Kuɗin da za a ɗiba a fita waje da su a siyo wa'yannan gidan rediyo sun zama kuɗin ƙasa, kuma a ƙasar za a aiki da su, tattalin arziki ya ci gaba.
Na'am.
Haka abubuwan da nake ƙerawa, kamar yanzu misali latest invention ɗina na generator da yake producing 7.5 kilowatts na wuta. Ba za ka sai fetur ba, ba za ka sai baƙin mai ba, ba za ka sai batir ka samar ba, ba plate ɗin hasken rana. Wannan ya zama industry da me kaza kaza, kuɗin shiga ne da tattalin arzikin ƙasa kuma ya ci gaba.
Na'am.
Kaga wato sayan generator a ƙasashen waje ma dole ya sauƙi ko ma a daina.
Na'am. Dokta, ina fahimce ka, yanzu in hukuma za ta baka dama sannan kuma a lamunce ma, za ka iya samar da gidajen rediyo kamar yadda gidajen rediyo da ake gogayya da su yanzu a jihohin ƙasar nan?
Wannan haka yake. A lokacin ma da ana ga ba a ci gaba ba, kayayyakin da za ka yi aiki da su ko dai ka ƙera da kanka ko kuma ka yi lissafi daga jikin wani ƙarfen mota, in ka mai da shi kaza zai yi maka amfani a wajen transmission na radio station. A hakan ne fa aka yi rediyo da yake covering 45 kilometers away. To yaya kuma yanzu da duniya ta cika da fasaha da kayan aiki, za mu iya sayan kayayyakin da za mu yi construction radio station mai ƙarfi fiye da yadda da, wanda zai gogayya da kowane gidan rediyo a Najeriya.
Na'am. To aƙalla yanzu idan muka dubi ga cewa komai mutum yake yana da so ya samu magaji wanda zai ɗaura ya Allah daga inda ya tsaya. A iya cewa kamar kimanin yara nawa ko mutane nawa suka koyi wannan fasaha, duk da yake cewa ba lallai ya zamanto baiwan ya zama iri guda ba. Amma zuwa yanzu yara nawa suka koyi irin wannan ƙere-ƙere daga ƙarƙashinka?
Ba zan iya da sanin iya adadinsu ba. Domin tun a 1970 ina makanikin Vespa. Akwai wanda suka koyi gyaran Vespa a guna. A 71 saboda hatsarin jirgi na bar gyaran Vespa na koma electronics. Tsakanin Gombe da Kano da Damagaram a Niger da Burkina Faso da Mali har Senegal da nake zuwa, da Kano nake zuwa da Adamawa, duk na je na yi workshop, na yi makarantar electronic. Adadin wayanda suka koyi aiki a gona ba zan iya sanin su ba.
Na'am. A yanzu akwai waɗanda suke taimaka ma wajen yin wannan ƙere-ƙere kamar yaran da suke aiki a ƙarƙashinka?
Eh, a kowane irin aiki ba dama ya zama kai kaɗai ne tun farko har ƙarshen gama aiki. Ko ba a ƙarƙashina suke ba, yanzu misali lokacin da zan yi wannan free energy generator. Ai dole sai da na samu mataimaki na tsuguna a gindin gun aikinsa da ni muke yi tare, mai walda da zai mun sitting, a sa borisa, a sa flywheel mai nauyin kilogram 100, da yadda za a ɗaure alternator, da yadda za a ɗaure generator a motor, speed motor, duk sai da aka yi haka. To kowane irin aiki yakan tafi haka. Amma da kamar na yi industry na buɗe shi ya zama cikakkiyar masana'anta, to wannan zan ce ina da permanent ma'aikata guda kaza wanda kowa da ɓangaren da yake yi.
Na'am, zuwa yanzu wane fata kake da shi dangane da wannan ayyukan fasaha da ka bijiro da su, musamman ake kuma ci gaba da cin gajiyarsu?
Ai babban burina guda ɗaya ne mafi ƙarfi, shine kar in mutu da abin da na iya ban koya wa 'yansu ba. Allah ya sanar da kai wata fasaha ko wani basira, ba mugunta kai wa wanda kake koyawa ba, da kanka da ƙasarku da duniyar gaba ɗaya ka mata mugunta. Mai yiwuwa kana da wata baiwar da ba a yi wa kowa ba sai kai irin wannan baiwar.
Ka zo ka nuna ta ka mutu da abunka. To ai ƙeta da mugunta kuwa ta ƙare a nan. Saboda haka burina a yanda muke tun ana ƙuruciya ma ake ta koya wa matasa, balle yanzu da mu yanzu an zo faɗan ƙarshe ake, mutum ya sa sigina, ya sa parking light, to kuma me ya saura? Iyakacin mu yanzu kiwon yara, kaza mai kyau ne ku yi, abu kaza mara kyau ne ku bar shi. Amma mun fi ƙarfin mu ɗau makami mu daki yaro ko mun ƙanƙantarsa.
Na'am.
Da magana za mu dake shi.
Wane ƙalubale kake fuskanta yanzu a wannan sana'a da kake yi ko a wannan aikin fasaha da kake yi? Wace ƙalubale kake fuskanta?
Suna da dama, sai dai a gutsura kaɗan. Abu ne da ka ce za ka yi ƙere-ƙere ka sayar, yana buƙatar injinan yankawa. Maimakon ka je ka biya a yanka ma ƙwaya ɗaya, abu ya kamata ya zama kai kana da shi, ka yi industry ka, kuma harka ce ta kuɗi, kuma babu su ɗin a gunmu kenan, ba a ƙasa ba. Na biyunta kuma, mu yi babban masana'antar da za mu yi ɓangare-ɓangare. Mai son koyon electronics akwai ɓangaren su, mu riƙa koyar da su. Mai son koyon mechanical, wato mechanical teach, abin da ya shafi haƙware da sauransu, ɓangaren su daban. Electrical, electronic da duk wata hikima da muka tuno ta muka ga za ta iya zama sana'a, matashi ya dogara da kansa, za mu buɗe masa ɓangarensa mu riƙa kuma koyar da su. Mu riƙa kuma koyar da su wannan. Wannan su ne muhimman burin da muka sa a gaba.
Na'am. A 'yan kwanakin nan ne jami'ar jihar Gombe ta karrama ka da karramawa babba na digirin digirgir, ka zamo Dr. Hadi. A lokacin da ka ga ko ka samu labarin cewa jami'an nan ta karrama ka, har aka zo aka yi maka kwalliya na wannan karramawa a matsayinka na dakta, wanda ba kowane ɗan adam ba ne yake samun wannan matsayi a wannan irin rayuwa da ake ciki. Wane irin hali ka shiga a wannan lokacin, ya ka ji a ranka?
Eh to, sau da yawa nakan ce Allah ya halicci ɗan adam da halaye daban-daban. Wani farin ciki ya mar yawa ba zai iya magana ba, sai ya sa kuka. To ni farin cikin da na ji da matsayin da na yi da kuma tunanin ya nake da yau kuma a ce ni ne doctor, doctor ma na science. To kaga da farin ciki da yanda na ji da baki da aikace ba za su iya kwatantuwa ba. Illa iyaka dai kawai hukumar jami'ar Gombe, musamman ma shugaban makaranta Farfesa Aliyu Usman El Nafati, tsakaninmu da shi addu'ar alheri kawai. In ba haka ba duk abin da baki zai faɗa sai ma ka ci da zuci ka suɓuce ka faɗa mar baƙar magana a niyyarka ta godiya. Saboda haka na shiga farin cikin da zan ce ban taɓa ganin irinsa ba.
Na'am.
Daga ran da na yi radio station ya yi aiki, na ɗau rediyo a kan mashin na Suzuki 120, na tafi nisan har daɗin ko ina jin rediyo na. To zan ce farin ciki na farko da a wannan lokacin ban taɓa yin irinsa ba. Sai kuma wannan karan da wannan ya faru, sai na ga kuma ya binne wancan a guna.
Masha Allah.
Rediyo iyakaci na da jihata da ƙasata. Doctorate degree a kan science, kuma aka gwada hakan ne, kuma ina aikin science ɗin kuma yana yiwuwa. Wannan farin ciki na ba zai kwatantu ba, sai dai godiya da addu'a tsakanina da su.
Na'am. A baya in za a ce wannan ƙere-ƙere da duk irin ayyukan da ka yi an yi su, za mu iya kiransu cewa an yi su ne a cikin ɗaki a lulluɓe ba tare da bi ma'ana ya fita duniya kowa ya tabbatar da shi ba, kamar yadda wannan kyautatawa ta digiri ta digirgir da jami'a ta baka da zai nuna wa duniya cewa wannan abu da kake yi yanzu ya wuce magana a ɗaki ko a ɓoye ko a lulluɓe. Magana ce da duniya ta yarda da shi har aka baka wannan kyautan girmamawa na dakta. In ko haka ne, akwai buƙatan a ce gwamnatoci a dukkan matakai da masu hannu da shuni sun shigo wajen ƙara ba da dama domin a samu wasu da za su gaje ka. Wane kira za ka yi wa gwamnati a wannan gaba?
To da gwamnati da kuma sauran societies ko kuma jama'ar ƙasa, ba sai attajiri ba, talakan da sai ya fita zai nemi abincin da zai ci ran nan yana da hanya babba ta taimaka mun in ci gaba a harkar nan tawa.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Ka ga aikin da na yi ya baka sha'awa ka yabi abun, ka ƙara mun ƙarfin gwiwar gobe in ƙirƙiro wanda ya fi shi.
Mm. Ƙarfin gwiwa. Mm.
Ka koma gida abun ya maka daɗi, in kai sallah ka yi addu'a Allah ya kare Dr. Hadi Usman.
Mm.
Ya fi ka cika kwalin Peak Milk da kuɗi ka kawo mun. In muka yi sa'a Allah ya karɓi addu'ar ka, ta fi tara kuɗi.
Mm.
Saboda haka muna neman taimako ta kowane irin hali a gun gwamnatoci, a gun mene ne, mu kai matsayin mun kafa industry da za mu riƙa ƙirƙiro abun ana ƙera su suna gaggawa. A yanzu duk abin da muka ƙirƙiro sai in yi wata 3 yanzu ban gama janareto ɗaya ba.
Saboda ni ne kafinta, ni ne makeri, ni ne electrician, ni ne technician, ni ne komai, ni ne kuma ga sauran hidimomi, kuma ina aiki tare da State University da ma wayansu makarantu daban. Kaga ashe aiki ba zai sauri ba. Amma aka samu haɗin kan gwamnati ko ta jiha, kai hatta local government da jama'ar ƙasa da kuma federal government, aka yi industry babba. To ai kaga zan koma sai dai section ɗina na bincike kawai. In yi sake tunani, in sake ƙirƙiro wasu abu, a sake dawowa na masana'anta a ci gaba da ƙera su, ya zama research center daban, industrial abun nan kuma production kuma daban. Wannan babban buri na kenan, ya zama duk abin da muka ƙirƙiro muna production ya wadaci ƙasar mu har zuwa ƙasashen waje.
Na'am, akwai abin da muka manta ba mu taɓo ba, shine batun samar da risho ko abun girki da ake amfani da ruwa, wanda da shi ne kuma za mu kulle wannan shiri da muke tattaunawa da kai a halin yanzu.
Na. Na.
Akwai batu da ake na cewa ka ƙera inji da yake aiki da ruwa da kuma da risho da yake amfani da ruwa. Ya aka yi haka ta kasance?
Wannan gaskiya ne. Idan muka kira shi injin ma mun yi daidai. In ka kira shi ma abun nan ɗin, amma a ƙa'idarsa da ya sa muke cewa risho mai aiki da ruwa, saboda wuta ce irin ta gas ɗin dafa abinci. Kuma mun jarraba ta fiye da shekara 2, gidana bana sayan itace, da ruwa ake dafa mun abinci. To sai na yanke shawarar cewa a kira ta risho mai aiki da ruwa. Na samu idea ɗin wannan saboda wahalan petrol a wajen janareta da tsadan itace da ya dama. To sai na riƙa bincike ina zan samu energy na dafa abinci ba tare da duk waƴannan source na energies da muka saba da su ba. To daga nan ne na fara tunanin cewa ya kamata a samar da wuta daga cikin ruwa. Ya aka yi na yarda da cewa akwai wuta a cikin ruwa? A gwaje-gwaje na, na tabbatar akwai atom ɗan ƙanƙani da kuma electron kaɗan a cikin ruwa kowane iri. Sa'an akwai oxygen a cikin ruwa. Oxygen ita kaɗai da za ta zama 80% a duniya, ko ba riga a jikinka za ka kama wuta. Sannan na yi bincike na ga cewa da rani akwai gajimare, da damuna akwai. Me yasa sai gajimaren damuna ne yake yin walƙiya, yake yin tsawa? Amma gajimare da rani yana nan ba walƙiya ba tsawa. Bincike na sai tabbatar min cewa wannan walƙiyar da tsawar da take faɗowa ƙasa ta kama wuta a cikin ruwan da yake cikin hadirin take. To idan kuwa haka ne, ruwan da yake cikin hadirin nan iri ɗaya ne da na koginmu, da na rijiyarmu, da na randar gidanka, da na roban faro, duk wannan ruwan iri ɗaya ne. To idan kuwa iri ɗaya ne, wannan walƙiya da tsawon ashe akwai ta a waƴannan ruwan da muke sha. To shi ne na fara tunanin ya za a tace ta a binciko ta. Sai muka yi amfani da firejan ƙara oxygen da kuma electron in ya motsa ya shiga cikin air filter na ƙarfen ƙofa, shi kuma zai ji kamar an jijjiga magnet kusa da shi, sai producing electricity. Idan ya producing electricity, ba kamar waya live and neutral ba, ba hanyar da zai bi, zai biyo iska. In ka tari gaban ka ƙyatta ashana, shikenan ka samu energy, wuta za ta kama kai ta dafa abinci da ruwa.
Mun gode, Dakta.
No.